الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا هادي له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. Barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Talata, yau 13 ga watan Al-Muharram, shekarar hijira ta 1447, wanda ya daidai da 8 ga watan 7 shekarar miladiya ta 2025. A wannan majalisi wanda muke karanta littafin Nabiyur Rahma, wallafar Profesa Muhammad Sani Umar Rijiyar Lemo. Littafi ne da yake magana akan sirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma darussa wanda za mu iya amfana da su da suke ciki. Wancan zaman da muka yi mun farawa, ko in ce mun karkare magana akan sulhul wannan Hilful Fudul, inda muka yi magana akan Abdullah ibn Jud'an, wanda muka ɗan yi magana akan wane ne shi, shi wane shi asalinsa. Muka faɗi cewa Abdullah ibn Jud'an ɗaya ne daga cikin mashuran masu kuɗi da suke ƙabilar Qurayshawa, ɗan ƙabilar Bani Taym, ɗan gidan Bani Taym ne, wanda shine gidan da Abubakar Siddiq ya fito. Ya kasance a da farkon lamarinsa ba mutumin kirki ba ne ba, ya ma'addabi mutane kuma ba shi da wadata. Lokaci guda kuma, kamar yadda malaman tarihi suke rawaitowa, Allah ya nufe shi da yin arziki. To da ya arziki kuma sai da kuma yana kuma taimako, yana ayyukan alkhairi, wanda a ta dalilin haka ne ma ya zamanto ma ya yi fice, ya yi shuhura a nan cikin kabilar Qurayshawa. A gidansa kuma aka yi wannan Hilful Fudul, wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake alfahari da cewa yayi musharaka a cikin wannan hilf din. Mun faɗi wasu darussa game da rayuwar Abdullahi ibn Jud'an, wanda muka ce rayuwarsa cike take da darussa wanda musulmai za su iya ɗauka, musamman ma ta fuskar abin da ya shafi harkar aƙida da tauhidi, kan cewa ayyukan mutum ba sa kai shiga aljanna matuƙar idan ya bai kasance yana kan tafarki na Allah ba, bai kasance yana kan hanya mai daidaiciya ba, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa, sanda Aisha ta tambaye shi game da Abdullahi ibn Jud'an, sai ke cewa ai bai taba cewa Allah ka gafarta min laifuffuka na ba. Wanda a ciki muka faɗi cewa wannan yana nuna mana kenan cewa mutum duk ayyukan da yake yi na tausayi da na jin kai da na tallafi da na taimako, inda bai kasance musulmi ba ne ba, bai imani da Allah ba, to wannan aikin nasa a lahira ba shi da rabo, ba shi kuma da kaso. Mun faɗi ayoyi, mun faɗi hadisai, mun kuma faɗi hukuncin yadda Allah zai yi da wanda ya kasance ba musulmi ba amma kuma ya aikata ayyuka na alkhairi a duniya, wani irin hukunci Allah zai masa a duniya da kuma lahira. Sannan kuma muka yi magana game da tafiyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa ga yankin Sham, da muka ce a rayuwarsa za a iya cewa ya je yankin Sham, ya je kimanin sau biyu kafin a aiko shi, kafin ya zama annabi. Ya je lokacin da yake yaro, sanda yake shekara 12, tare da baffansa domin kasuwanci. Sannan kuma ya je karo na biyu a sanda yake shekara 25, dalilin kasuwancin Khadija. Sai kuma karo na uku kuma shine lokacin da aka aiko shi a matsayin annabi, ya aka inda aka Isra'i wal Mi'raj da shi, aka kai shi nan, Jibril ya ɗauke shi ya kai shi nan masallacin Masjidul Aqsa da ke ƙasar Palestine. Sai kuma karo na huɗu, wanda shi ba shiga cikin Sham ɗin ne ba, kusan baki bakin Sham ɗin ne, shine lokacin da aka yaƙin Tabuk. Mun yi magana kan cewa hikimomin da ta sa da watakila suka sa Allah subhanahu wataala ya kaddara mai cewa zai mumarasa, zai aiwata, zai kama irin sana'a ko kuma aiki na kasuwanci. Mun faɗi cewa daga cikin waɗannan dalilan ko waɗannan hikimomin zai zamanto kamar ya samu gogayya da sanin hali da ɗabi'u na mutane daban-daban, sakamakon yadda ɗabi'ar kasuwanci ta take, ana ta'amuli ne da mutane daban-daban, wanda ta'amuli da su yau da gobe zai sa mutum ya gane halayen mutane da kuma yadda tunaninsu yake da kuma yadda ɗabi'unsu suke. Zai sa ya gane ya kamata ya ta'amuli da wannan, ya kamata ya ta'amuli da wancan, wanda wannan zai amfane shi lokacin da ya zamanto jagora, lokacin da ya zamanto mai da'awa, mai kira zuwa ga tafarkin Allah, wanda hakan za ta sa ya bambance mutane, kowa ya ce shi a matsayinsa ba tare da ya kai wani inda bai kai ba, ko kuma ya sauke wani alhalin kuma ya kamata a kai shi inda ya kamata.
Sannan muka yi magana kuma akan cewa game da wannan tafiyar tasa zuwa ga yankin Sham, ana yaɗa shubuhohi kan cewa musu shirku ne suna amfani da wannan kissar, inda suke nuni ga cewa tafiyar tasa zuwa ga yankin Sham nan ya samu ya haɗu da malaman Ahlul kitabi, musamman ma mabiya addinin Nasara, inda ya tattauna da su, wanda wannan tattaunawa din ce ma da su ma ta sa ma ya zamanto kamar sun sa mai fikira ko kuma tunani na addinin musulunci. Daga baya dawo yana kira gare shi. Kenan a wurin su kenan musulunci kamar asali ya samu asali ne daga su waɗannan fastoci ko kuma ce waɗannan masana littafi waɗanda ya haɗu da su a nan yankin Sham. Wanda mun yi magana akan bacin wannan shubha, inda ake magana cewa haɗuwar bata kai ta kawo ba. Sannan haɗuwa ta farko ita kanta ana ma shakkar tabbatuwarta, akwai masu shakkar cewa hakan ta faru. Sannan ma kuma ko da ta faru ɗin ma, to ai abu ne wanda kusan ba koyi aka yi shi ba, abu ne kusan a fili a gaban a gaban Larabawa ɗin a lokacin, a gaban Qurayshawa waɗanda suka tafi nan yankin har Sham ɗin. Sannan kuma a wancan lokacin Kiristancin ya lalace, ba Kiristanci ne wanda za a ce yana kira zuwa ga kan tauhidi ba. Da haka idan har ya kasance annabi ya tasiranta da Kiristanci, to kaga bai kamata a gan shi yana kira zuwa ga tauhidi ba, kamata a gan shi yana kira zuwa ga wani addini mai kama da Kiristanci wanda yake cike da maguzanci da shirka da kuma kaucewa tafarkin Allah. Dan mun yi magana akan wannan. Sai kuma muka yi magana akan ita kanta wace ce Khadija. Muka faɗi sunanta Khadija bintu Khuwailid bin Asad ibn Abdul Uzza, yar kabilar Quraish ce, kuma ta auri maza biyu kafin ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta auri wani Abu Hala wanda ta haifa mai 'ya'ya guda biyu, akwai Hala namiji ne, akwai kuma Hind wanda shi ma namiji ne. Sannan kuma ta kuma auri wani Atiq ibn A'ith wanda shi kuma ta haifa mai Hind, wanda shi kuma Hind ɗin nan ita kuma mace ce a cikin 'ya'yan nasa, wanda kenan za a iya cewa Khadija 'ya'yanta uku kenan kafin ta auri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, biyu maza ɗaya kuma mace, wanda dukkan ukun nan kamar yadda muka faɗa cewa duk sun musulunta kuma sun shiga musulunci, sun ma mutu akan musulunci. Ɗaya daga cikin su ma yana ma da riwaya, shine Hind kenan, yana da riwaya game da wani hadisi wanda yake siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine kusan abin da muka yi a taƙaice game da karatun wancan satin. A yau insha Allah ta'ala za mu ci gaba daga inda muka tsaya game da auren sa da Khadija da kuma darasin da suke ciki. A baya mun yi magana cewa asalin haɗuwarsu da Khadija shine Khadija radiyallahu anha ta samu labarin amanarsa da kuma gaskiyarsa, hakan sai ta sa sai ta tuntube shi akan ya zo ya mata fatauci da kayanta wanda ta saba bayarwa. Takan ba 'yan kasuwa su tafi da kayan nan a tafi can yankin Sham a je a siyar, abinda aka samu da riba sai a raba. To da ta ji labarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ta masa tayin cewa shi ma ya zo a bashi waɗannan kaja ya tafi can yankin Sham a je a yi kasuwanci, abinda aka samu zamanta ma bashi ninkin abinda ta saba ba waninsa. Hakan kuma aka yi, ya tafi da shi da wani bawanta sunan shi Maisara. Aka je wannan tafiyar aka dawo. Bayan an dawo kuma sai ta ga albarkar da bata taɓa gani ba kafin wannan lokacin. Kuma Maisara ya bata labarin kyawawan halayensa da ya gani tun akan hanya da kuma wasu alamu ma wanda masu ke nuni ga cewa lallai wannan nan gaba zai zama to wani abu. Wannan dalilin ne yasa kuma ita Khadija bintu Khuwailid ta nemi ta aure shi. Aurensa da Khadija, kamar yadda malaman sira suke rawaitowa, kusan za a iya cewa kamar akwai ba bayan wannan dalilin akwai wani dalili daban. Kafin nan, ko in ce kafin haɗuwarsu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Ibn Ishaq yana rawaito wani labari kan cewa Khadija wata rana ta kasance tare da sa'anninta na matan Qurayshawa a ranar Idi. Sai wani bai Yahude sai ya zo inda suke. Da ya zo inda suke sai ke cewa ya ma'ashara nisa a Quraysh, ya ku taron matan Qurayshawa, innahu yushiku fa yakunanna nabiyyun qarba wujuduhu. Yake cewa lalle ana dabda fitowar wani annabi wanda lokacinsa ya kusanto. Fa ayyukunna istata'at an takuna firashan lahu faltafa'al. Yake cewa duk wacce ta samu dama ta zamanto kamar shimfiɗa a gare shi, ma'ana ta zamanto mata a gare shi, to ta yi hakan. To sai matan a wurin sai zamanto kamar irin sai suka tada hatsaniya, suka kuma watsa masa ma ƙasa, sannan kuma suka kuma kamar irin kausasa masa harshe saboda irin maganar da ya zo da ita da kuma makamancin haka.
Ita kuma Khadija kuma, kamar yadda Ibn Ishaq ya rawaito, sai ta ci gaba da riƙe wannan abin a ranta. Wannan abin to kuma sai ta yawo a cikin zuciyarta har zuwa lokacin da suka haɗu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka bata labarin abin da aka gani a tare da shi, sai ta tafi wurin ɗan uwanta, ɗan baffanta, wanda shine Warqa ibn Nawfal, wanda ya kasance masanin littafin Ahlul kitabi ne, littafin Ahlul kitabi ne, kuma ya bar addinin Qurayshawa ya koma yana kan addinin Kiristanci, amma kuma addinin Kiristancin kuma na ainihi yake, ba na wanda aka jirkita shi ba. Sai take ga mai cewa gashi gashi ga abin da Maisara yake gaya mata, ya ba ta labari game da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai Warqa ibn Nawfal yake ce mata: "In kana hadha haqqan ya Khadija, fa inna Muhammadan nabiyya hadhihi al-umma." Yake cewa idan har abin da kika gaya mun gaskiya ne, to lalle Muhammad annabin wannan al'umma ne. To duk waɗannan dalilan su ne suka taru suka sa Khadija ta ga cewa to ya kamata ta aure shi. Waɗannan dalilan, dalilai na farko shine bayan ta gamsu da gaskiyarsa da amanarsa, sannan kuma dalili na biyu kuma shine kuma waɗannan dalilan guda biyu, abin da ya zauna mata a zuciya kan cewa ta yiwuwa zai kasance shine annabin ƙarshe, wanda dama a baya ta samu labari, kuma ga ɗan uwanta ga abin da kuma ya gaya mata cewa idan har abin da aka gaya mai gaskiya ne, to lalle shine annabin ƙarshe. Wannan shine, waɗannan su ne kusan dalilai da suka taru suka ƙarfafa gwiwar Khadija ta ga cewa ya kamata ta aure shi. Sannan kuma akwai yadda aka gudanar da auren, kamar yadda yake shi ma a wurin malaman sira kusan kamar riwaya guda biyu ce. Akwai masu ganin cewa ita ce da kanta ta aika mai, ta mai maganar baki da baki kan cewa kamar irin tana kwaɗayin ya zamanto mijinta, saboda abin da ta gani na kamar irin kusancin su, tunda ita ma ba Quraishi ce, shi ma ba Quraishi ne, to akwai nasaba ta haɗa su, sannan kuma da matsayinsa da yake cikin al'ummarsa, a cikin mutanen da yake zaune, ma'ana ya fito daga babban gida Banu Hashim, sannan kuma da amanarsa, sannan kuma da kuma kyawawan halayensa. Wannan ita ce magana da Ibn Ishaq ya rawaito kan cewa ta tinkari manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ta gaya mai haka, cewa tana kwaɗayin ta aure shi saboda kusancin da yake da ita, sannan kuma da matsayinsa a cikin mutanensa, ma'ana ya fito daga babban gida, da kuma amanarsa da kuma kyawawan halayensa. Akwai kuma magana ta biyu wanda Ibn Sa'ad ya rawaito daga Al-Waqidi, inda suka rawaito cewa Khadija din ba kai tsaye ta same shi ta nemi cewa tana neman ya aure ta ba. Akwai wata ƙawarta ta aika mai suna Nafisa bintu Munayya. Ita Nafisa bintu Munayya ita ce ta je wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, take a matsayin kamar irin aikin Khadija, inda ta je ta fara mai batun cewa mai zai hana ya aure, yake cewa ai ba shi da wadatar da zai aure. Daga nan kuma sai take mai tayin cewa to kuma ya zai, shin zai da idan Khadija ta ce za ta aure shi? Sai ke cewa to ai shi ba shi da wadatar da zai bai kai ya aure ta ba. To ƙarshe kuma sai ta nuna cewa babu matsala, za ta tuntuɓe ta. Ƙarshe aka yi magana, kuma magana ta tabbata, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sanar da baffanninsa, wanda su ne Abu Talib da Hamza ibn Abdul Muttalib, su ne suka je suka nema mai aurenta a wurin baffanta wanda shine Amr ibn Khuwailid, Amr ibn Abdul Uzza. Shi wannan shine kusan yadda ruwayo guda biyu waɗanda suka zo, waɗanda suke nuni ga cewa ga yadda auren nasu ya kasance. Akwai wasu rawayoyi da suke zuwa wanda kusan wannan ba su inganta ba, wanda suke nuni ga cewa kamar mahaifinta shine kusan a wurin mahaifinta aka nemi aurenta. Ma'ana bafannin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da suka je neman auren nata, sun je ne sun samu mahaifinta, kuma shi wannan mahaifin nata kuma ya ƙi yadda, saboda yana ganin cewa manzon Allah ya fito ne daga gashi talaka ne, kuma sannan kuma maraya ne, ba shi da wani gata ko wani tsayayye haka. To shi kuma isa kuma yana so kuma ta kasance wata ga gidan da ta fito gida ne na girma da ɗaukaka, sannan kuma ga ta mai wadata, kuma manya manya na garin Makka, jagorori ne da shugabanni ne, kowa yana kwaɗayin ya aure ta, kowa yana zuwa tana mai da shi, kuma duk ta tsallake wannan kuma ta je ta nemi wanda yake maraya ne, sannan kuma talaka ne, ba shi da kowa, kuma shi hasali mata ma girme shi. To hakan sai ta sa sai ki yadda. Daga nan kuma su kuma ƙoƙarin kuma su ga cewa kuma sun mai wayo ya yadda, sai suka shayar da shi giya. Da ya sha giya kuma sai ya bugu. To da ya bugu kuma ba cikin hayyacinsa, aka zo aka nemi ya ba da Khadija, sai ya ba da ita ba tare da ya sani ba. Sai daga baya bayan ya farfado sai ake gaya mai, ya dinga nadama har ya ma niyyar ma ya je ma ya ma warware maganarsa.
Inda kuma suka kuma gaya mai cewa to ai idan ya warware maganar tasa kuma zai zama to kuma kamar yayi abun kunya a cikin Qurayshawa, tunda kamar yadda muka faɗa cewa Laraba al'umma ce wacce kusan take girmama alƙawari, sannan kuma take kuma girmama magana ɗaya. Mutum ya magana kuma sannan kuma ya zo ya juye, ya zo ya janye wannan, baya daga cikin hali na dattaku da kuma dattijantaka. To hakan da haka ne to kuma ya zama to kamar sun ci riba a kansa. Wannan riwaya kusan ana rawaito ta, kuma wasu daga cikin mustashriqun, masu yanci ranar addini, suna amfani da ita wajen sukar shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam din, da kuma nuni ga cewa kamar bai kai ta matsayi ba, kuma sannan shi ma din kamar wata maslaha ce ta sa yayi wannan auren. Sannan kuma masu ma inkarin sunna, masu sukar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sukan fake da wannan riwayar wajen nuni ga cewa abin da yasa ba su yadda da hadisai ba, ba su yadda da sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, saboda wai wannan kissar kamar suka ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa a wurin aurensa sai da aka sha giya aka bugu sannan aka daura auren. Sai dai kuma idan muka bibiya za mu ga cewa ita wannan riwaya kusan hasali ma bata tabbata ba, da tana zo maganar ya za a kare ta ko kuma ya za a fassara ta, hasali ma bata tabbata ba. Akwai malamai da dama waɗanda kusan suka yi nuni ga cewa wannan riwayar kusan mai rauni ce, kamar Az-Zuhri. Az-Zuhri yana da magana cewa babanta, baban Khadija, ya rasu ne tun kafin harbul fujar ko harbul fujjar. Harbul fujar kuma ko harbul fujjar an yi ta ne, an yi wannan yaƙin ne kusan shekara lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai maku shekara 15 ba, a lokacin shekara 12 zuwa 15 gaba ɗaya. To kaga shi kuma nan kuma ya tashi aure ne lokacin yana shekara 25. Kaga kenan akalla kenan tsakanin rasuwar mahaifinta da kuma neman aurenta daga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akwai shekara 10. To kaga kenan tun daga nan ma zaka gane cewa riwayar ma bata inganta ba, kasancewar mahaifinta ya ma rasu ma tun ma kafin aurenta da manzo Allah sama da shekara guda, sama da shekara 10. Sannan kuma abin da yake kuma tabbatacce shine a wurin baffanta aka nemi aurenta, ma'ana a wurin kanin mahaifinta kenan aka nemi aurenta, ba a wurin babanta ba, ballantana har a zo ga wannan batun ya ce shi ba zai yadda ba, har ma shiga ma yi masa dabaru. Sannan wannan bayan Az-Zuhri ma At-Tabari, ɗaya daga cikin manyan malaman tarihi, shi ma ya rawaito wannan magana, ya kuma nuni kuma ga cewa kuma ai amminta ne, baffanta ne, shine ya rawaito wannan haditha, shi ya rawaito wanda shine kusan da shi aka yi batun auren, kuma babu wannan zance kwata-kwata, bai ma tabbata ba. Wannan shine ta fuskar isnadi. Ta fuskar kuma abin da ya shafi waƙi'i, sanannen abu ne cewa Banu Hashim kusan suna kamar irin su ne kusan kamar kololuwa a cikin Qurayshawa ta fuskar nasaba da kuma ta fuskar daraja ta ɓangaren dangi da makamancin haka. A baya mun yi magana akan cewa Banu Hashim suna ɗaya daga cikin mutane waɗanda su ne kusan kamar jagororin Qurayshawa. A cikinsu an samu jigajigai, wanda a cikinsu mun faɗi wasu daga cikin kakannin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam waɗanda suka yi suna, wanda kusan Makka take tafiya akan dokokinsu, daga cikin sa da shi kansa shi Hashim din da kuma Abdul Muttalib wanda ya zo daga baya. Sannan kuma Banu Hashim, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa yake faɗin cewa Allah ya zaɓe su a cikin Qurayshawa, ma'ana a cikin Qurayshawa babu mutanen da ya kai su falala da daraja. Da haka kaga nuni ga cewa wani wanda ba dan Banu Hashim ba zai ki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda kawai wai ya fito ne daga ƙaramin gida, wannan kaga ya saba ga wanda ya san tarihi ya kuma san abin da yake faruwa. Sannan kuma a wancan lokacin halayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ɗabi'unsa, wanda a lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ƙaurin suna sosai da waɗannan halaye da waɗannan ɗabi'un, musamman ma a zamani irin na jahiliya, wanda irin waɗannan halayen ana kishirwansu, ana kishirwar wanda yake da amana, ana kishirwar wanda yake da kamar irin yake da saukin kai, yake da iya ta'amuli da mutane, yake da ba shi da girman kai, yana da tawazu, yana dai da halaye da dama waɗanda a wancan lokacin ana kishirwar mai irin waɗannan hali. Don haka duk wanda ya kasance yana da irin wannan halin zai zama to kamar tauraro ne a cikin al'ummarsa, kowa zai yi fatan ya kasance yana da alaƙa da shi ko kuma yana tare da shi. To kaga a wannan lokacin zai yi wahala a ce wai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga yadda yake a wannan lokacin, tauraruwarsa tana haskawa kuma yana matashi, wanda galibi matashi ma ka same shi ma da ƙarin waɗannan siffofin ba ya zama to kamar wani credit ne a gare shi, wanda kowa zai ta ƙoƙari ya ga cewa ya haɗa alaka da shi. Shi kuma baban Khadija ya ce shi ba zai haɗa alaka da shi ba saboda wasu dalilai daban. Dan haka wanda ya san tarihi zai san cewa ba haka ba ne ba. Abin da zai ƙara tabbatar da haka shine lokacin da Abu Sufyan, Sakhr ibn Harb, a lokacin kafin ya musulunta yana tsaka da adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. An san cewa Abu Sufyan yana ɗaya daga cikin Jigajigan Qurayshawa waɗanda suka yi adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, adawa ta matuƙa sosai, kuma haka ya ta kasancewa yana adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har sai shekara ta 8, ma'ana kusan wajen shekara kusan wajen goma sha kusan wajen shekara 20 da wani abu yayi yana adawa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana tsaka da wannan adawar aka bashi labarin cewa ai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure yarsa Ummu Habiba Ramla bintu Abi Sufyan, wanda a lokacin tana Habasha. A lokacin Abu Sufyan farin ciki yayi munna, yake nuni da cewa lalle ya cancanta, lalle ya cancanta. To kaga idan har Abu Sufyan wanda yake tsaka da kiyayya da manzon Allah a wannan lokacin, kuma a wannan lokacin ma bai kima ya gan shi ma bai ce zai kashe shi, amma kuma da aka bashi labarin cewa ya dan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aure yarsa, manzon Allah ya zama sirikin sa, ya yi farin ciki, ya yi munna. To kaga kuwa ai hankali ba zai ɗauka ba kuma a ce wai wani wanda ba Abu Sufyan din ba, wanda baya kiyayya da shi, kuma saboda kawai ya fito daga cikin gidan Bani Hashim ya ce shi ba zai alaka da shi ba. Wannan duk suna ƙara nuna mana cewa lallai wannan riwaya bata inganta ba, bata tabbata ba, ballantana a zo a dinga gina wasu hukunce hukunce akai da kuma wasu tunane-tunane akai. Sannan kuma akwai wata khutuba ta shi ta Abu Talib, wanda a lokacin yayi wata huɗuba lokacin da ya je nema wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama auren Khadija. A cikin hudubar yayi alfahari da gidan da ya fito, cewa ya fito ne daga babban gida wanda gidan nan kusan kowa ya san waye wannan gidan. A wurin babu wanda ya mai inkari, wanda inda a ce akwai mai masu musun haka, to kaga za a samu wanda zai mai inkari, zai ce a'a, a gidanku bai kai gidanmu ba, kaza kaza da makamancin haka. So kaga daga nan za mu fita da cewa to wannan ruwayoyin da ake rawaitowa ba su da asali, ba su inganta ba ta fuskar isnadi, haka nan kuma ba su inganta ba kuma ta fuskar waƙi da kuma sanin abubuwan da suka faru. Wannan shine kusan game da auren Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha. Akwai darussa waɗanda suke wanda za mu ɗauka game da auren, game da shi kansa wannan abin da muka karanta gaba ɗaya na kasuwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma aurensa da Khadija. Game da kasuwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam za mu iya ɗaukan darussa kamar haka, shine kamar yadda muka yi a baya game da wasu hikimomi ko kuma wasu fa'idoji waɗanda za mu amfani da su a kiwon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a kiwon da ya yi sanda yake kafin ya fara kasuwancin, shine hakan zai zamanto kamar an tarbiyyantar da shi na ya zamanto ya nemi na kansa. Kuma sannan kuma darasi ne ga al'umma, musamman ma a cikin al'umman ma wanda yake son ya zamanto ya samu wanda yake son, wanda yake da burin kawo gyara ko canji ko da'awa ko faɗakarwa ko wa'azi, shine kasance yana da sana'arsa, yana da aikin yinsa da yake yi, bai dogara da wani ba. Domin idan ya kasance ba shi da wani abin da yake iya riƙe kansa, to kuma zai zamanto kuma zai iya dogara ne akan wani. To kuma idan ya kasance kuma zai dogara da wani, to kuma wannan ba zai iya wani kataɓus ba. Hasali ma duk sanda ma ya ma yunƙurin ma kawo wani gyara ko wani canji ko kuma yin dawa ko kira zuwa ga tafarkin Allah, to wannan zai iya samun kamar nakasu, domin wannan abin zai iya zamantowa kamar wani rauni ne a gare shi. Za a yi amfani da wannan damar da ake ta ɗaukan nauyinsa da kuma biya masa bukatunsa, za a iya amfani da wannan damar wajen ganin cewa an takure shi, an musguna masa, an kuma rufe masa baki. Amma kuma idan ya kasance yana cin gashin kansa ne, to kaga wannan zai zamanto ya fi samun yanci, ko ba wani wanda zai kasance yana da wani abun gori a kansa ko wata falala a kansa, ballantana a zo ana masa gori ko kuma ana masa barazana cewa idan bai daina ba za a yanke mai abin da ake bashi. Duk wannan yana ɗaya daga cikin darussa waɗanda za mu amfana da su, cewa duk wani musulmi ko kuma wani mai son kawo gyara wajibi ne kasance ya samu cin gashin kansa, kada ya dogara da wani, kada kuma ya kasance ci ma zaune. Sannan kuma daga kuma cikin darussan da za mu amfana da shi a nan shine amana da gaskiya su ne kusan mafiya mahimmancin siffofin ɗan kasuwa wanda yake mai nasara ne. Sannan kuma shine kuma waɗannan siffofin kuma su ne kuma kamar mabuɗi na samun riba da kuma nasara a cikin kasuwanci. A nan za mu ga cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai samu matsayin da ya samu ba a cikin Qurayshawa, amma ya ma kai matakin da ya ma iya auren Khadija, wanda Khadija a wancan lokacin manya ne suke neman ta, face sai dan kasancewarsa yana da gaskiya, yana da amana. Sa fitar jin gaskiyar tasa ne da amanar tasa ce ta sa ita Khadija ta neme shi ya zo ya mata kasuwanci. Ya zo ya kasuwancin, gaskiyar da amanar suka sake bayyana, hakan sai ta sa kuma sai ta ga cewa to ita shi za ta zaɓa, za ta watsar da sauran masu dukiya, sauran masu faɗa aji, sauran manyan gari waɗanda suke ta gasar aurenta. Wanda kaga aka sai zama to ya ƙara samun ɗaukaka Ya auri macen da kusan kowa shi ke fata ya same ta, kuma sannan ma mace ce ma wacce kusan bayan dukiyarta ma mace ce mai hankali, mace ce wacce take da halaye na gari, take da hangen nesa, take da basira, wanda ko ba dukiyar ko iya waɗannan sifofin kowa yana kwaɗayin ya kasance ya samu wannan mata. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin nasarori wanda gaskiya da amana suka haifan masa. Na haka kaga kenan kowane ɗan kasuwa ko kuma kowane musulmi, amma a cikinsu musamman ma ɗan kasuwa, to kaga idan yana son ya zamanto ya samu kamar rabauta kenan, ya samu ɗaukaka, ya kuma samu nasara a cikin abin da yake, to ya siffantu da siffar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wato amana da kuma gaskiya, domin waɗannan su ne manyan jarinsa. Da amana ne da gaskiya shine wannan zai iya riƙe abin da yake. In ba amana ba gaskiya, ba wanda ma zai mai sha'awar ya mai hulɗa da shi, balle tana ma amma ya samu abin da ya kamata ya samu ko kuma ya samu ɗaukaka. Amma idan akwai amana da gaskiya, ko da ma abin da yake hannunsa ma ɗan kaɗan ne, to kaga Allah zai sa mai albarka, kuma sannan zai samu abin da Allah ya kaddara mai zai samu. Wannan yana ɗaya daga cikin darasin da za mu amfana da shi. Sannan kuma daga kuma cikin abin da za mu amfana da shi shine abin da muka faɗa cewa na hikimomin da ta sa Allah subhanahu wataala ya kaddara manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai kasuwanci. Shine na farko, kasuwancin zai ƙara fito da siffofinsa waɗanda ake buƙata su fito a fili, shine gaskiya da amana. Tunda kamar yadda muka faɗa, gaskiya da amana sun fitowa ne a sha'ani na kasuwanci. To shi ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya za a gane yana da gaskiyar, yana da amanar? To shine wani sha'ani na kuɗi, a ga ya shiga wannan sha'ani na kuɗin, kuma sannan kuma ya fito kuma ba tare da wani abu ya same shi ba. Musamman ma idan ma muka ma san cewa a wancan lokacin, lokacin jahiliya, babu wata doka da ta shafi wannan. Kawai kowa kawai ƙoƙari yake ga cewa ya zuƙi jinin dan uwansa da ba ruwansa, shi dai kawai dai ya ga cewa ya ci riba, sawan ko ta hanyar cuta ce ko ta hanyar zamba ne cikin aminci ko damfara ne ko riba ko wasu hanyoyi ne da dama. To amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kuma sai kasance kuma ya iya gudanar da kasuwanci mai tsafta, mai riba, kuma ba tare da duk ya aikata waɗannan ayyuka ba waɗanda suka ci karo da amana da gaskiya. Kaga hakan ya ƙara fito da amanarsa da gaskiyarsa, wanda wannan haka ake so kowane mai da'awa, kowane mai son kawo gyara ya siffantu da waɗannan siffofin, ya zamanto sun shahara game da shi, ta yadda zai zamanto duk wani abin da ya kawo ko kuma ya ambata, to kuma zai samu waɗanda za su saurare shi. Akalla ba za a tuhume shi ta ɓangaren amanarsa ba da kuma gaskiyarsa. Sannan kuma hikima ta biyu kuma, kamar yadda muka faɗa, shi ne kuma zai kasance kamar ya ƙara sanin mutanen da ya ƙara sanin halayya da ɗabi'u na mutane. Da shi kasuwanci sha'ani ne na kamar irin tattaunawa da kuma musayen yawu da kuma ƙoƙarin ganin cewa an magamsar da juna, an samu kamar irin kowa yana ƙoƙarin ya ga cewa ya samu wani abu daga wurin wanda yake ƙoƙarin samu, yake ƙoƙarin tattauna da shi. To kaga wannan za ta sa ya zai fahimci mutane da dama, zai fahimci ɗabi'un mutane, zai fahimci cewa wa ya kamata, yana kallon wani zai gane cewa wannan za a iya yin tattauna da shi, za a iya kaiwa inda ake so a kai. Wani kuma zai kuma ga cewa wannan ba lalle ya ma iya biyan buƙata ba. Wani zai ga cewa kila zai iya ɗaga mai farashi, wani kuma zai iya ganin cewa kuma zai iya sassautar mai da farashi. Kaga dai zai zama to dai ya dai samu dai kamar irin wayewa da sanin ɗabi'un mutane da kuma halayensu sakamakon zamantakewa da yake da su da kuma mu'amala ta kuɗi da yake da su. Tunda kamar yadda muka faɗa, kuɗi shine kusan yake bayyana asalin halayya da kuma ɗabi'a ɗan adam. Sai kuma daga kuma cikin kuma hikimomi shine kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kasancewarsa ya taso ne a cikin wata al'umma wacce kusan ta fice da kasuwanci. To kaga yana daga cikin hikimar Allah a samu shi annabin da zai jagorance su din ya kasance shi ma yana da alaka da wannan babi na kasuwancin, ta yadda kaga da'awar tasa ko ba kuma za ta fi tasiri, kuma sannan kuma zai zamanto kuma kamar daga cikin sai ba za su ji shi wani bako ba. Galibi wanda ya fito daga cikin wani rukuni na al'umma, to idan ya kasance zai kawo wani gyara ko kuma wani ƙoƙarin sauyi a ciki, to sai kaga cewa wannan rukunin sai sun fi fahimtarsa sama da wanda zai zo daga waje. Misali, wani ya zo shi ba ɗan kasuwar ba, ya zo ya ce zai kawo 'yan kasuwa wasu tsare-tsare da wasu dokoki, kila za su yi ta ja in ja da 'yan kasuwa. 'Yan kasuwar za su ga cewa dan bai san harkar ba ne ba, shi yasa ma ya ma saka doka kaza ko kuma ya ma aiwatar da kaza. Amma idan ya kasance dan cikin su ne, ya fi fahimtar, zai fi ya san ya abun yake tafiya, to kaga wani abin da ya zo da shi, to kaga zai zamanto ba za a ja da shi ta wannan ɓangaren ba, domin an san cewa shi ma yana da ido, kuma shi ma ya san yadda abin yake. Waɗannan kusan suna ɗaya daga cikin wasu darussa waɗanda za mu amfana da su a daga kasuwancin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi, doriya da abin da muka yi a baya na hikimar da ta sa yayi aiki a matsayin mai kiwon dabbobi, wanda kusan duk kusan hikimomin kusan duk iri ɗaya ne. Daga cikin darussan auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Khadija, kamar yadda malam mai littafi ya ambata, ya ce: la ba'sa lil mar'ati as-salihah an tubdi raghbataha fi az-zawaji bir rajul as-salih.
Yake cewa babu laifi mace ta gari ta nemi kwaɗayin auren mutumin da yake mutum ne na gari. Ba laifi mace ta gari ta nuna kwaɗayinta na auren namiji na gari. Wannan shine darasin farko da za mu amfana da shi a cikin wannan kissa ta auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da Khadija. Kamar yadda za mu gani cewa nan kissar da duka biyu, kissoshi guda biyun duka duk sun nuni ga cewa Khadija ce ta fara neman aurensa. Khadija ce ta fara neman aurensa, wanda kaga daga nan za mu ɗauki cewa babu laifi kenan idan mace ta gari ta ga wani namiji na gari, ta yaba da halayensa da kuma kyawun ɗabi'unsa, ba laifi za ta iya fara tunkararsa da neman aure. Ba lalle sai shi kaɗai ba, ko kuma in ta yi haka ba wai hakan yana nufin ta yi wani abin kunya ba ne ba, ko kuma ta yi wani abin da yake babu kyau ba. Idan ya kasance ta yaba da halayensa da kuma wannan ɗinsa, to wannan babu komai a ma ciki. Kuma wannan, kamar yadda malamai suke ambata, wannan darasi ne ga mata musulmai kan cewa mata ko kuma mace musulma kan cewa ta san wa za ta zaɓa domin ya zamanto mijinta, kuma ya kuma zamanto kuma shine abokin rayuwarta, tunda shi aure batu ne na rayuwa ce ta har abada. Ba magana ake ta sati ɗaya ko wata ɗaya ba ko wata biyu ko shekara ɗaya ko shekara biyu. Magana ake ana sa ran cewa su ake a kasance tare har abada, kuma alaƙa ce wacce kusan za ta haɗa tsakanin mutane da dama. Ba iya alaƙa ba ce tsakaninsa da shi da matar ba, ko kuma tsakaninta da mijinta ba. Alaƙa ce wacce kusan za ta haɗa tsakanin dangin mijin da kuma dangin matar, kuma sannan kuma za ta kuma samar da wasu al'ummomin, ma'ana za ta samar da zuriya wanda za su kasance 'ya'ya ne, su ma 'ya'yan kuma su kuma za su kasance jikoki ne. To kaga irin wannan alaƙa mai girma, kamata yi mace musulma ta tsaya ta nutsu, ta kuma abin da za ta fara kuma dubawa game da mijin da take so ta aura shine ta duba kyawawan halayensa da kuma kyawawan ɗabi'unsa, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi ishara ga haka, inda yake cewa: "Idza atakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun arid." Yake cewa idan har wanda kuka yarje wa addininsa da halayensa ya zo gare ku, to ku bashi aure. Idan kuma kuka ce ba za ku yi haka ba, to lallai za a samu wata fitina da kuma barna a bayan ƙasa mai girma. Idan ya kasance za a dinga kallon wani abu wanda ba kyawawan halaye ba, ba kuma kyawawan ɗabi'u ba, kuma addini ba, idan ya kasance wani ma'auni ne za a dinga amfani da shi na daban, ma'auni na kamar babban gida, ma'auni na nasaba kawai, ma'auni na kamar irin dukiya da kuɗi kawai, to kaga zai zama to ba za a samu abin da ake biyan buƙata ba, za a samu biyan buƙata ba, kuma auren zai zama to ya samu tangarɗa. Ko da ma ba a rabu ba dai, to dai ba za dai samu jin daɗin sa ba, kuma sannan waɗanda za a haifa zai kasance ba a ba su tarbiyyar da ta dace ba. Tunda su tarbiyyar yara, kamar yadda malamai suke ambata, ana fara tarbiyyar yaro ne tun a wajen neman auren mahaifiyar da za ta haife shi. Yadda mahaifiyar yaro take, to kuma to galibi haka to kuma shi ma uban shi ma ɗin yake fatan 'ya'yan nasa su kasance. Idan bai yi la'akari da kyawawan halaye ba da kuma kyawawan ɗabi'un mace ba, to kaga wannan zai tasiri akan su 'ya'yan nasa da kuma zuriyarsa da kuma shi kansa shi ma rayuwar auren nasa ba zai ga da kyau ba. Haka nan ita ma macen, ita ma din idan wani ya zo neman auren nata, idan ta ce za ta rufe ido, ba za ta kalli addini ba, ba za ta kalli ɗabi'u na gari ba, kawai za ta kalli kuɗi ne, za ta kalli wani abu ne na daban, wani abun duniya, to kaga kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗi cewa za a samu barna, sannan kuma za a samu kuma fasadi mai girma, za a samu rugujewar gidaje, za a samu lalacewar tarbiyya da makamancin haka. Da haka abin da za mu ɗauka daga Khadija shine Khadija radiyallahu anha, abin da ta kalla tare da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shine kyawun ɗabi'unsa, tunda ba shi da dukiya, ba shi da kuɗi shi kansa. Sannan aka zo ake mai maganar Khadija cewa ya ba shi da dukiyar da zai aure ta, ita kuma ta ce a'a, a ita saboda halayensa ne da kuma siffofinsa. Kuma shi kansa Abu Talib ya yi wata magana a cikin huɗubarsa sanda suke tare, sanda suka je neman auren, inda yake magana cewa: "Amma ba'ad, fa inna Muhammadan mimma la yuzanu bihi fatan min Quraish illa rajaha bihi sharafan wa nublan wa aqla." Yake cewa bayan haka Muhammadu wani matashi ne wanda ba wani matashi a cikin Quraisha wanda zaka auna shi da shi face sai kaga ya rinjaye shi ta fuskar daraja da kuma fuskar kyawun ɗabi'u da kuma fuskar hankali da kuma fuskar falala. Yace: "Wa in kana fil mali qallun kullum fa innal mala dhillun za'il." Yake cewa idan har ya kasance a cikin dukiya akwai karanci, ma'ana ba shi da dukiya kenan, yake cewa to ita dukiya ai wata inuwa ce mai gushewa, wa ariyatun mustarja, kuma wani kayan aro ne wanda za a dawo da shi, za a ma'ana idan mutum ya ara dole dai zai dawo da shi. So wannan dai shine dai babban darasi cewa dai ba laifi mace ta gari za ta iya neman aure mijin na gari, kuma sannan ya kasance kuma ta yi la'akari da Neman auren nasa ko kuma nuna cewa ya zo ya aure ta, ya zama to babban abin da ta yi la'akari da shi shine kyawawan ɗabi'u da kuma kyawawan halaye da kuma addininsa, saboda waɗannan su ne kusan za su hana ya zama to kamar irin ya zalunce ta, ya kuma tauye mata haƙƙinta. Sannan kuma su ne kuma za su kuma da 'ya'yansu da kuma zuriyarsu waɗanda za su haifa nan gaba. Darasi na biyu kuma shine annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama innama raghiba biha li sharafiha wa nubliha wa rajahati aqliha. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam yayi kwaɗayin ya aure ta ne saboda darajarta da kuma ɗabi'unta da kuma da abin da muka faɗa a baya, cewa shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, yadda Khadija bata kalle dukiyar manzo Allah, bata kalle dukiyarsa ba, bata kalle shi ta fuskar dukiya ba, bata auna shi ta fuskar dukiya ba, haka ne shi ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma bai kalle ta, bai auna ta ta fuskar dukiya ba, ko kuma ta fuskar kyau, ko ta fuskar ko kuma ta fuska ta duniya daban ba. Abin da ya kalla a tare da ita shine kawai saboda ta fito daga gida mai daraja, sannan kuma tana da hankali, sannan kuma tana da kuma kyawawan ɗabi'u. Waɗannan dalilan su ya kalla ya aure ta. In ba dan haka ba, in ba inda ce ba su ya kalla ba, to da ma ba zai aure ta ba, saboda akwai dalilan da yawa waɗanda za su ya ki aure ta. Tunda na farko, kamar yadda muka yi a baya, cewa ya ta girme shi, shi yana shekara 25, ita kuma tana shekara 28, kamar yadda yake a sahihi. Kaga ta girme shi, kuma kafin nan ta yi aure har wajen biyu, ta aure biyu kuma ta haifi 'ya'ya uku, wanda galibi zaka ga bazawara wacce ta yi wannan auren, a ce matashi saurayi kuma yana da zaɓin da zai auri wacce wadda ba wannan ba, ba lallai ya yi sha'awar ya auri bazawara ba wacce take da aure biyu kuma 'ya'ya uku, kuma sannan shi kuma wai a matsayin matarsa ta farko. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba wannan ya kalla ba, shi yasa ma ya ma aure ta. Ba kyanta ya kalla ba, ba kuma a wani abin duniya ya kalla ba. Abin da ya kalla shine kawai ya ga hankalinta da kuma ɗabi'unta da kuma yadda take da halaye na gari, wanda wannan shine abin da shi ma kowane musulmi ya kamata ya kalla idan ya tashi neman aure. Abin da ya kamata ya fara hange shine tarbiyya da kuma kyawawan halaye da kuma ɗabi'u, tunda su ne ake zama da su. Duk wani abu bayan nan kuma duk zai iya gushewa. Idan kyau ne, zuwa ɗan wani lokaci wannan kyan za a daina ganin shi, daga baya ma ya zo ya gushe. Kuma wani abin duniya ne ma, ƙarshe ma dai zaka ga cewa dai wannan abin zai ma iya gushewa ne. Amma kuma ɗabi'u da kyawawan halaye na gari su ne kusan suke zaunar da aure, su ne kuma sannan kuma suke kuma sa albarka a cikin aure, suke kuma ba da gudunmawa wajen samar da al'umma ta gari da kuma tarbiyyantar da mutane ko ce al'umma akan tafarki madaidaici. Wannan shine kusan darasi na biyu wanda za mu amfana da shi daga auren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Khadija. Sannan kuma darasi na gaba kuma na uku kenan shine butlanu iftira'ati a'da'i al-islam fi da'wahum anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam kana shahwaniyan. Ƙaryar ko kuma a ce rugujewar ƙarerayin makiya musulunci a da'awarsu da suke yi na cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam mutum ne wanda yake da yawan sha'awa, shi yasa ma yake yawan aurace aurace. Idh law kana kadhalika, inda a ce hakan yake, lama dhalla ma'aha wahdaha fi ray'ani shababihi ila al-50 min umrihi. Inda a ce hakan yake, to da ba zai zauna tare da ita ba a tsakiyar samartakarsa ba har zuwa shekara 50 na shekarunsa. Walam yatazawwaj ghayraha, ba tare da ya aure waninta ba. Ma anna zalika law aradahu kana sahlan alayhi wa muyassara, tare da cewa kuma inda a ce ya nufi hakan, to da abin zai kasance mai sauƙi ne, kuma yana da cikin sauƙi zai samu ƙarin auren ko kuma ya samu abin da yake buƙata. Wannan shine darasi na uku wanda za mu amfani da shi daga cikin wannan aure na Khadija. Abin da za mu amfani da shi, kamar yadda mai littafin ya faɗa, shine auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Khadija yana ƙaryata ƙarerai da kuma shubuhohi waɗanda makiya musulunci suke jefa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kan cewa mutum ne wanda kamar irin yake da yawan sha'awa ma shi yasa ma yake yawan aurace aurace, mutum ne kamar irin wanda yake son holewa da kuma son fantama, shi yasa ma yake ma da yawan aurace aurace. Sanin mu ne cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a rayuwarsa ya auri mata 11, ya rasu ya bar mata tara. To galibi idan su makiya musulunci, tunda su ta waje musulunci suke ƙoƙari suke saka cewa sun kawo musulunci suka, sun kuma nuna kuma wanda ya dako musulunci ba shi da halaye na gari, to kuma sukan fake da wannan, sai su ce to ai shi ya haramta wa al'ummarsa su aure mata sama da huɗu, shi kuma ya kuma aure wajen mata 11, to kenan shi ga abin da yake ma tattare da shi. Sai dai kuma wannan auren nasa da Khadija yana ƙaryata abin da suke faɗa. Na farko, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam inda a ce ya kasance kamar yadda suke faɗa ne, to da ba zai aure Khadija ba, tunda Khadija, kamar yadda muka faɗa a baya, mata ce ta girme shi, Kuma sannan bazawara ce mai 'ya'ya ma uku kuma mai aure biyu. To kaga wanda suke faɗa idan har ya kasance yana da irin waɗannan sifofin ba da zai ya ma aure Khadija. Akwai 'yan mata a wancan lokacin waɗanda da yawa suna ma fatan ya kasance mijinsu, duk zai iya auren nasu, amma kuma kaga sai ya tsallake su sai kuma kan Khadija, wanda kaga abin da yake nuni ga cewa kenan ba abin da suke nufi ba ne ba ta sa yake auren ba. Sannan kuma abu na gaba kuma shine kuma bayan ya auri Khadija ma kuma bai kuma ƙara mata aure ba, ma'ana bai mata kishiya ba. Haka suke ta zama haka kusan ya ƙarar da lokacin samartakarsa tun shekara 25, tun yana shekara 25 haka ta kasance tare da shi har sai da ya kai shekara 50, har sai da kaga ya ma fita ma daga ma marhala ma ta samartaka ya kai marhala ta ma dattawa a tare, kuma ba tare da ya ƙara mata aure, ba tare da ya ƙara aure ba ya mata kishiya, ko kuma ma ya ma samu ta kuyanga, tare da cewa a wancan lokacin wannan shefi mai wannan ma shi ma fi komai sauƙi, tunda ƙarin aure ko kuma auren sama da mace ɗaya wannan al'adar Laraba ba wani abu ne ba wanda ake kyama ba, ballantana a ce abu ne wanda ba a saba ba yana tsoron kada yi saboda tsoron cece kuce, ana yin sa barkatai. Sannan ma bayan ma batun ƙarin auren ma kuma akwai ma kuyangu da ake da su a wancan lokacin, kuyangu mata wanda mutum zai ma iya mallaka ko nawa ne ma ba tare da ma wani abu ba. To amma kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai muka ga a tarihinsa har ya kai shekara 50 da Khadija kawai yake tare. To kaga shi ma wannan yana ƙara ƙaryata maganar sa ta cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance shahawani ne, tun inda shahawani ne da ba zai aure Khadija ba, kuma ya aure Khadija to kuma ba zai takaita a iya Khadija ba har ya kai har shekara 50, har ya ƙarar da samartakarsa ba a tare da ita ba. Akalla zai aure wasu matan, sannan kuma zai kuma samu kuma kuyangu. Batun da suke kuma na cewa kuma ya auri mata sama da mata da yawa wajen mata 11, malamai suna ba su amsa da cewa kusan dukkanin matan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aura, kusan kowanne zaka ga idan ka bibi tarihin da kuma dalilin auren zaka ga akwai hikima da ta sa Allah ya shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ma aure su, kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba ɗayan bayan ɗaya. Aisha misali, batun Aisha kusan wannan wahayi ne na ma Ubangiji, wahayi ne na Allah. Allah ya aiko ya nuna mai ita a mafarkinsa, sannan kuma ya umarce shi da ma ya aure ta. Kuma sannan kuma hikimar da ta sa Allah kuma ya kaddarta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zai ma umarci Aisha saboda abin da daga baya al'ummar musulmi ta gani, yadda Aisha ta rawaito hadisai da dama daga wurin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda inda a ce babu Aisha to kaga da za a samu gibi, tunda shi manzo Allah abun koyi ne. To kuma tunda abun koyi ne, to kuma kaga su ake kuma dukkanin rayuwarsa gaba ɗaya a samu wanda za su nakalto. To akwai rayuwar da ba zai kasance yana tare da sahabbansa ba, sai tare da matansa ko kuma wani abu makamancin haka. To kaga a wannan auren Aisha shi yasa Allah ya kaddara cewa zai aure Aisha, domin ita kuma za ku tafi nakalto mana ya rayuwarsa take a cikin gida. Wannan game da Aisha kenan. Akwai game da wasu matan daban, wasu yana auren su ne saboda lallashi, sun shiga wani yanayi mai mawuyaci, gashi kuma ana tsaka da musulunci a lokacin yana bako, kuma gashi kuma wani nasu, kuma gashi kuma sun rasa kowa nasu. To irin wannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan aure su saboda wannan dalilin. Akwai wasu kuma saboda ƙoƙarin ya ga cewa ya janyo kabilun su zuwa ga musulunci ne. Wasu kuma saboda ya ga cewa kuma kamar ya kulla wata alaka da kuma zumunta, wanda wannan alaka da zumuntar akwai yiwuwar za ta iya rage kaifin adawa da shi da wasu mutane. Wasu kuma Allah ne yake mai umarni saboda a shar'anta wani hukunci wanda wannan hukuncin musulmai suna buƙatar su ga an aiwatar da shi a aikace, kamar aurensa ga Zainab bintu Jahsh, wanda dukkanin waɗannan da za mu zo da za mu magana akan su gaba ɗayan su billa billa. Amma dai a dai dunkule dai cewa dai duk wanda ya bibi tarihin auren manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai ga cewa dukkanin ba wani aure da ya face sai kaga cewa akwai wani dalili, akwai wata hikima, ba wai haka kawai ba ne ba kawai ya je yana sha'awa ba ya ce bari ya aure ba. Galibi idan ka bibi ɗayan bayan ɗaya to kuma sai kaga cewa akwai dalilai, akwai hikimomi, wasu ma kuma umarni ne ma na Allah shi yasa ma ya mai auren. Sannan kuma daga kuma cikin abin da yake kuma martani ga su waɗannan mutane masu waɗannan maganganun shine cewa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kusan gaba ɗayan su guda 11 ɗin nan idan ka ɗauka zaka ga guda ɗaya ce budurwa a cikin su, guda ɗaya ya aure ta a matsayin budurwa, amma sauran kusan duk ya aure su ne, duk sun taɓa aure kafin ya aure su, duk zawarawa ne gaba ɗaya, duk sun taɓa aure kafin ya aure su. Kamar Khadija wajen maza ma bi ta aura kafin shi, irin su Hafsa ta taɓa aure, irin su Safiya tana da aure, ta taɓa yin aure, irin su Ramla bint Abu Sufyan ta taɓa yin, dukkanin su dai idan ka ɗauka zaka ga cewa duk sun taɓa yin aure, wasu ma suna ma da 'ya'ya. To kaga wanda zai kasance mutum ne shahawani kamar yadda suke faɗa, to babu dalilin da zai sa kuma ya ta auren zawarawa, ya ta auren matan da suka taɓa yin aure, wasu ma da 'ya'ya ma da yawa. Ai 'yan mata ya kamata ya samu, 'yan mata ya kamata ya samu ya yi ta aura. To kaga sai ya ƙara nuni ga cewa kenan ba ya ƙara nuna ƙaryar abin da Su ɗin suke faɗa. Sannan kuma daga kuma cikin abin da malamai suke kuma ƙara faɗa akan haka shine su waɗannan masu waɗannan maganganun kusan su ne kuma idan yawan aure matsala ne, to ai su ne kusan ma ya kamata masu ma shiru, bai kamata ma su yi magana ba, saboda annabawan da suke girmama su, suke cikin littafansu na Taura da Injila, suna rawaitowa cewa suna da mata da yawa. Kamar Annabi Dawud, yadda yake a cikin Attaura da Injila, yana da mata kusan sun kai wajen 20 ko 30. Haka nan Annabi Suleiman, kamar yadda yake a cikin Attaura, shi ma ana magana cewa a Attaura din sun rawaito cewa yana da mata kusan wajen 700, yana kuma da kuma kuyangu wajen 300, kaga kusan wajen 1000 kenan. To kaga idan har abin suka ne, to kaga annabansu su ne kenan aula da a soke su, ba Annabi sallallahu alaihi wasallam wanda shi kuma kawai aure shi kawai mata 11 ma ya aura gaba ɗaya, inda ba zai zamanto wanda ya aure mata 30 ko 20 ba da kuma wanda ya kuma aure mata wajen 1000 ba, ba za su zamanto su sun kuɓuta daga suka ba, amma kuma wanda ya aure mata 11 shine kuma abin suka, abin zargi, abin yi wa kazafi da kuma izgili. So duk wannan yana ɗaya daga cikin hujjoji waɗanda malamai suke musu martani game da abin da suke jifan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da kusan abu ne a fili, wanda ya tsaya karatun sira, ya karanci, ya yi karatun tanusu, zai iya gane haka. Sannan kuma daga kuma cikin abin da za mu fita da shi na auren manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Khadija shine shi aure ba mashru'i ba ne ba, ma'ana ba wani project ba ne ba wanda mutum zai ce zai yi shi saboda yana son kila ya cimma wani abu, wanda idan ka ce project ne, to kaga akwai yiwuwar za a iya nasara kuma za kuma iya kuma faɗuwa. Ma'ana misali, mutum ya zo ya ga wata mata ya ce bari aure ta saboda ya gyara ta, ko kuma ya shiryar da ita, ko ya da ita kanta farki, ko kuma mace ta ga wani namiji ta ce ai ita so take ta aure shi domin ta gyara shi ta kuma nutsar da shi. Shi ya samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ma ya mata shi ma'auran Khadija, sai ya nemi mace mai hankali wacce take da halaye nagari, take da ɗabi'u nagari, ya aure ta. Ita ma kuma sai ta nemi miji nagari wanda yake da halaye da kuma ɗabi'u nagari, sai ta aure shi. Dukkaninsu babu wanda ya nemi wani tambaɗaɗɗe tambaɗaɗɗe haka domin ya ga cewa ai zai gyara shi, saboda shi yana da ƙoƙari ko kuma wani shiri na ganin cewa ya kawo gyara. To haka to kuma bari ya fara aure saboda ya gyara waɗanda zai aura. Saboda idan ka ce haka ne, shi mai da'awa asali ya kamata ya kasance kamar yana da nutsuwa a gidansa, ta yadda kila ko da ya je waje an fafata, an samu gwagwagwa, to idan ya dawo akalla da yana da inda zai dawo, zai samu kamar irin lallashi da kuma ƙara mai ƙarfi, da kuma ƙarfafa, da kuma ƙara mai ƙarfi, da kuma sanya mai tabati a cikin abin da yake. Amma kuma idan ya kasance ya fita waje wuta, ya dama kuma gida wuta, to kaga wannan zai zama to kuma shi kuma ba kuma inda ma zai sa kansa kenan. Wanda za mu ga Khadija bint Khuwailid kusan ta taka irin wannan rawa sosai a cikin sira, kamar yadda za mu zo mu gani a nan gaba. Tun sanda aka fara mai wahayi, yadda ya zo a firgice, a tsorace, ita ce kusan ta ma lallashe shi, ta kuma take kuma ƙoƙarin ta kwantar mai da hankali, sannan kuma ta kuma kai shi wurin dan baffanta Naufal, Warqa ibn Naufal, sannan ma kuma ta kasance ma kuma in farko farko ma musulunta, da kuma ƙoƙarin taimakon sa ta hanyar dukiya da kuma hanyar ƙarfafa shi da dai makamancin haka. To inda a ce wata ya nemo wata dai ga dai ta nan ga ta nan, ko wata mara hankali, ko kuma wata kila wata dai ga dai ta nan ga ta nan, to kaga zai zamanto wahalar da zai sha sai tafi wacce ya sha. Shi yasa malaman sira suke kiran shekarar da matar tasa ta rasu, suke kiran wannan shekarar da amul huzun, ma'ana kamar shekarar bakin ciki kenan, saboda lokacin manzo Allah ya shiga damuwa sosai, domin a da sanda take raye, idan Quraysha suka mai abin da suka mai, idan ya dawo wurinta to yana samun sanyi, sannan kuma yana kuma ƙara samun kamar irin kwanciyar hankali da kuma ƙarfafawa. To yanzu kuma wanda kuma take mai wannan, take kamar irin mai wannan aikin, take kamar irin bashi kamar irin energy kenan zan ce ko mai, to kaga take bashi wannan, to yanzu kuma babu ita, to kaga dole ya samu damuwa. To inda a ce kuma ma aka santa aka samu, to kaga da abin yana da girma sosai. Shi yasa ba ƙaramin jarraba ba ne ba ya kasance annabi kuma ya kasance ko matarsa kuma kamar irin akasin sa ne. Shi yasa daga cikin annabawan Allah za mu ga akwai waɗanda Allah ya musu ibtila'i da irin wannan, Annabi Nuh da kuma Annabi Lut, kamar yadda Allah subhanahu wataala ya ma faɗa, wanda samuwar su din shine kuma jinkirta, shine ma ya ma kawo tsaiko sosai wajen ma karɓar addini, karɓar saƙon da suka zo da shi daga wurin mutanen su. Tunda duk wanda zai karɓi wannan saƙon, abin da zai fara yi to kuma shine zai fara duba makusanta shi wannan mai wannan saƙon. Idan ya ga sun karɓi wannan saƙon, to kuma kaga kila za ta sa shi ma din zai ma iya tunanin ya karɓa. Amma kuma idan ya ga cewa makusanta mai wannan saƙon su ne ma farkon waɗanda suke yaƙi da shi, To kaga wannan za ta sama ya fara cewa to wannan ba da za a iya kasance gaskiya ne, domin inda wani wani akan gaskiya yake, to da ai dole matarsa za ta bi shi, dole dan misali 'ya'yansa za su bi shi. To amma kuma idan ya kasance kuma dan haka, to kaga sai kasance jarabar waɗannan annabawan tana da yawa. Shi yasa ma a tarihin su ma za mu ga cewa ba waɗanda suka ma imani da su ma ba su da yawa, ba su da yawa. Annabi Lot za mu ga ba su da yawa, ba su da yawa waɗanda suka imani da shi. Haka nan shi ma annabi Lot shi ma kusan ba su ma da yawa, kusan ƴaƴan tsirari ne. To shi kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda Allah ya kaddara cewa shine annabin ƙarshe kuma daga kansa ne za a rufe manzanci, to kaga dole ne ya zama to duk an yi wannan shimfiɗar, an kawar da duk wani abu da zai iya kawo zargi ko kuma zai kuma iya kuma hana mutane su ma karɓi wannan musulunci. Shi yasa kaga ta nan zaka ƙara fahimtar munin maganganun mabiya Shi'a da suke akan matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda shi wanda baya cikin musulunci, wanda zai kalli musulunci daga waje, idan ya kalli musulunci ta mahanga Shi'a, babu dalilin da zai sa ya musulunta, tunda to mutum ne an ce matarsa kusan matarsa da mutum bata imani da shi ba, hasali ma tana ma ɗaya daga cikin waɗanda masu dinga mai maman karkashiya, kuma ta kasance tana da mugayen halaye, waɗanda suka fi kowa kusanci da shi duk ba su imani da shi ba, ko kuma sun yi ridda bayan wafatinsa. To kaga wanda zai kalli musulunci ta waje ba da zai yama musulunta, domin cewa zai to in dai har addinin gaskiya ne, to ai kamata ya akalla ce su na kusa da shi, waɗanda suka fi kowa kusanci da shi, a ce to kuma sun karɓi musulunci. To kaga daga nan zaka ƙara gane hatsarin abin da mabiya Shi'a suke kan yi. Akwai misalai da dama waɗanda suka yi nuni ga cewa wanda ya ce zai mai da aure kamar irin ya kasance kamar wani mashru'i ne, ma'ana kamar irin wani project ne, zan yi aure saboda ko in janyo wani ko waye, wannan yakan iya kai shi ma zuwa ga halaka wani lokacin. Akwai kissar Imran ibn Hittan. Imran ibn Hittan as-Sadusi ɗaya daga cikin manyan tabi'ai da aka yi, manyan tabi'ai ne, tabi'i ne, kuma ya kasance tabi'i almajirin sahabbai kenan, kuma ya kasance malami ne. To ya kasance yana da wata 'yar baffa wacce khawarij ce, kusan tana kan ra'ayin khawarij. Khawarij su ne masu kafirta musulmai da zunubi da kuma halatta jinin musulmi sakamakon wannan kafirta shi ɗin da suka yi. To shi kuma sai ya ga cewa to bari ya aure ta domin ya dawo da ita zuwa ga mazhabar Ahlus sunna, ya janye ta daga mazhabar khawarij, kuma dama kuma ga ta kyakkyawa. Duk wannan shine yasa ya ga cewa bari ya aure ta domin ya dawo da ita kan wannan mazhabar, ma'ana zai auren ne a babin da'awa. To ƙarshe haka aka zo aka yi auren, daga baya kuma a maimakon shi ya ja shi, shi ya ja ta, ita ce kusan ta ja shi, har ya zama ma jigo ma a cikin jigajigan khawarij, har ma yana ma yin waƙoƙi ma yana ban wanda ya kashe Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, wanda kaga wannan zai nuna maka hatsarin mutum ya zo ya ce zai gina aurensa akan irin wannan tubala. Haka nan akwai wani labari shi ma akasin wannan ne, shi kuma wannan mace ce kuma ita wannan a wannan zamanin akwai wata wacce ta yi kusan fice, ana kiranta da Nawal Sa'adawi. Na ga wajen 2021 na ko 22 ne ta rasu, a wannan lokacin ta rasu. Asalinta ga wanda ya san tarihinta ya san cewa zai ga cewa mace ce wadda da kusan tana kan addini sosai, tana ma ɗaya ma daga cikin ma masu ma ƙoƙarin kira ma zuwa ga addini, musamman ma a wancan zamanin 70s da kuma 60s. A wancan lokacin kusan addini yana da karanci sosai a ƙasar Masar. Za ma kama iya yawo ma ba za ka ga mace mai hijabi ba ko kuma wata alamar addini. To a 70s an dinga samun sauyi sosai yayin da addini ya fara fitowa. To ita kusan tana ɗaya daga cikin waɗanda kusan suka dinga hubbasa na ganin cewa sun dawo da mata kan turba, an kuma sun kuma koya masa saka hijabi da kuma yin sallah da makamancin haka. To a ƙarshe kuma sai ta je ta auri wani ɗan gurguzu wanda kila ta aure shi ne da niyyar ko ta janyo shi, ƙarshe kuma shi kuma sai ya jata. Haka dai ƙarshe kuma ta zamanto ɗaya daga cikin jigajigan masu kira zuwa ga aƙidar feminism, aƙidar yancin mata. Ƙarshe mata ma zama mulhida ma, ma'ana ba ta ma yadda da Allah ba, ba ta yadda da lahira ba, ba ta yadda da wani abu ma makamancin haka ba, wanda a da ba haka take ba. A da saliha ce, mai ma da'awa ce ma, mai ma ƙoƙarin mata ga cewa ta janyo wasu ne. Amma ko ta je ta auri wani da sigar cewa tana so ta yi da'awa ko wani abu makamancin haka, to shi kuma sai ya ja ta ya kai ta inda kusan shine kusan mafi hatsari, kuma akan haka mata ma mutu. Haka har ta ƙare rayuwarta tana yakar addinin Allah, tana yakar Allah ɗin shi kansa gaba ɗaya. So duk wannan zai nuna maka kenan cewa babban darasin da mutum zai ɗauka shine idan sanda ya tashi neman abokiyar zama ko mace ta tashi neman abokin zama, to shine to kuma ta fara kawai ta nemi kai tsaye na gari, kada ta ce ko kuma kada ya ce bari ya nemi wata wacce gata nan gata nan saboda kawai wai yana so zai gyara ta, ko kuma irin zai samu labarin cewa ai akwai wasu matsaloli a tare da ita, ya ce a'a ai idan aka auren shi zai gyara ta, ko kuma ta ci ko kuma ita ma ta samu wasu matsaloli a tare da shi ta ce a'a za ta gyara shi. Shi irin wannan ba a dogaro akan wannan, ana iya yin nasara, ana kuma iya kin nasara, kuma kin nasararsa kuma farashin kin nasara yafi muni sosai sama da farashin yin nasara.
Da shi farashin kin nasarar ba akan mutum zai takaita ba, zai ma yana so ne ma har zuwa ga kan 'ya'yan da za a haifa. So waɗannan su ne kusan wasu darussa waɗanda za mu amfani da su game da auren Khadija bintu Khuwailid radiyallahu anha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da wannan za mu tsaya insha Allah. Idan muka zo zama na gaba, za mu shiga batun gina Ka'aba. Wa subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.